ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zata mu isuwa wannan sahiya mai albarka, sahiyar Laraba, 8 ga watan Ramadan al-Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda yake daidai da 25 ga watan 2, 2026 miladiya. Muna nan masjidu al-Imami Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda ke ƙarƙashin Markazul Muhajirin wal Ansar al-Islami, Dutse Alhaji, Gwamnati Layout, Zone 7, birnin tarayya Abuja. Wannan shine darasi na takwas daga cikin darussan da muke gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma ɓangaren al'ummahat a cikin suratul Nisa'i. Jiya mun karkare tattaunawa akan hatsarorin shirka da nau'ukan shirka da kuma abin da ma ake kira shirka ɗin, wanda mun tashi da natija yana daga mafi hatsarin al'amari shine shirka ga Allah. Yana daga mafi hatsarin al'amari shine shirka ga Allah. Shirka ita ce a danganta wani aiki irin ayyukan Allah zuwa ga wani mutum, kamar rayawa, kamar azurtawa, kamar kashewa, kamar lalatarwa, kamar ba da mulki, kamar ɗaukakawa, kamar ba da haihuwa, yin ruwan sama, halitta, tasarrufi ga wasu bayi, kuma amma wannan mutum ɗin a danganta wannan aiki zuwa ga wani bawan Allah. Wannan bawan Allah ba bambanci tsakaninsa da annabi ko mala'ika ko wani wali ko aljani. Muddin dai halitta Allah ne aka danganta mashi cewa zai iya yin wayannan ayyukan da Allah yake yi, kuma a ƙudurci haka ɗin haka ne, babu shakka wannan shi ake kira shirka. Na biyu, yana daga cikin shirka Ɗaukar wani suna daga cikin sunayen Allah a danganta ga wani halittan Allah. Wannan halittan annabi ne, ko mala'ika ne, ko aljanu ne, ko wani waliyi ne, ko ma menene, a dan a bashi suna irin sunayen Allah ko sifa irin sifofin Allah, shi ma wannan ana kiransa shirka. Na uku shine sarrafa wata ibada da ake wa Allah, sarrafa wata ibada da ake wa Allah a yi ta ga wani halittan Allah, kamar sujuda, kamar ruku'u, kamar addu'a, a ɗaga hannu a roƙe shi irin roƙon da ake wa Allah, kamar fata ko tawakkali da dogara gare shi, cewa in dai yana nan ba abin da zai same ki, ya san da ke, zai maki komi, zai tsirar da ke daga azabobi na duniya da na lahira. To sarrafa wannan ɓangaren ibada da ake sarrafa zuwa ga Allah, idan aka sarrafa ta ga wani halitta, annabi ne ko mala'ika ne ko aljani ko wani waliyi, wannan shirka ce cikakka mai kafirtawa. Wannan shi ake kira shirka. Sai kuma nau'ukan shirka, akwai shirka ta addu'a, shirkun da'awa, shirkun da'awa. Sannan akwai shirkun ta'a, akwai shirkun niyya, akwai shirkul muhabba. Wannan manya-manyan nau'ukan shirka guda huɗu kenan. Shirkun da'awa, kawai mutum ya ɗaga hannu ya roƙi wani Allah. Shirkun niyya, kawai mutum gaba ɗaya ya zama aikinsa gaba ɗaya ba don Allah yake yi ba, don wani halittar Allah yake yi. Shirku ta'a shine mutum ya bi wani halitta a wajen saba ba mahalicci. Shirku da'a shine mutum ya bi wani halittar Allah a wajen saba mahalicci. Shirkul mahabba shine mutum ya daidaita soyayyarsa ga Allah da wani halittar Allah, kowane ne, kowane ne, annabi ne, mala'ika ne, aljani ne, shehi ne, wani waliyi ne, wata mata ce, wani miji ne, wani ɗa ne, wani uba ne. In mutum ya kuskure ya daidaita son ko kuma dukiya, ya daidaita son wannan halittan da son Allah, to shirka ce. Ba wai sai ya fifita son wannan halittan ba bisa ga Allah, daidaita son kawai ya isa ya zama mushriki. Wannan shi ne abin da muka yi. Sannan da ƙarshe aka tattauna akan abubuwa da suke da hatsari wanda ya kamata kowane musulmi ya kiyaye su, kada ya aikata su don tsoron faɗa kan shirka. Na ɗaya shine nisantar lafuzza na daidaita Allah da wani halitta, kamar wane ya baka, Allah ya baka, don Allah don annabi, kawa Allah kawa annabi, na rantse da Allah da annabi. Duk wannan kalmomi na daidaita Allah da wani, annabi ya hana a yesu domin faɗawa cikin shirka, tsoron faɗawa cikin shirka. Na biyu, a wuce gona da iri a wajen ma'amalantar kabari ta hanyar gine shi ko sanya mashi fitila ko mashi filista, a gine a sa bulo a filista, A mashi fenti, sannan a rubuta suna na mamaci akan kabarin. Kaga duk wannan abu ne wanda za a ga kamar yana da kyau, zuciya tana son sa, amma Annabi ya hana saboda tsoron haɗa cikin shirka. Abu na uku shine Annabi ya hana a ɗauki makabatu masallatai su zama kabari, a yi masallaci a wurin kabari, ko a yi kabari cikin masallaci, duk ɗaya ne. A yi masallaci a wurin kabari ko a yi kabari a cikin masallaci, domin duk shi ma yana iya jawo a bauta ma wannan kabarin. Annabi ya haramta, abu na huɗu, yin sallah a lokacin da rana take bullowa, saboda a lokacin da rana take bullowa akwai masu bautar rana, a lokacin suke yin sujuda gare ta. To sai Annabi ya hana a yi sallah a wannan lokaci don kar mutum ya kamanceceniya da masu yin sujuda ga rana. Haka a lokacin za ta faɗuwa, shi ma an hana don tsoron kar mutum ya yi kamanceceniya da waɗanda suke sujuda ga rana in za ta faɗuwa, don dai kada mutum ya koyi ko ya yi kamanceceniya da masu shirka, shi ma ta bayu zuwa ga shirkar. Na biyar, an hana a yi tafiya zuwa ga wasu wurare da nihin yin ibada, amma guraren ainihin ana bautar gunki a wurin, an haramta. Ko kuma ana idi irin na guri ne wanda a keɓance na musamman don yin idi, a bana idi na arna wanda ba na musulunci ba, kamar tarurrukan tsafi, tarurrukan bukukuwa na arna, an keɓance shi. To bai halatta kai ka ce za ka je can ka yi wani taro wurin. To da haka idan a keɓance wani wuri wanda wannan wuri sananne ne, kila garin ba na musulmai ba ne, garin ba na musulmai ba ne, an shirya wurare inda ake tsafi, ga gumaka can, ga kaza ga kaza, to bai halatta idan musulmi sun yawa a garin su maishe shi hilin idi wurin, saboda asalin wurin bautar wani Allah ne. Shi yasa ko lokacin da aka zo a Makka, musulunci ya zo, wasu sahabbai suka ƙi yin ɗawafi tsakanin Safa da Marwa, saboda mashirikai sun kasance sun aza gumaka a tsakanin akan Safa ɗaya akan Marwa, ana tsafi, ana bautar su. Sai suka kyaka. Shine Allah ya sauke: inna safa wal marwa min sha'irillah, faman hajja aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. To duk wannan an gugguje ma irin waɗannan abubuwa saboda mutum kada ya kamance ceniya da su. Shi yasa duk wanda ka ga yana taron birthday, yana birthday, to yana kusa da ya faɗa cikin irin waɗannan abubuwan da Annabi ya haramta, wanda suke iya kaiwa ga kafirci. Birthday, a ce wai yau kwanan ki kaza, ko shekara ki kaza, ko a auren ku yau shekara shi kaza, ko ɗanki yau shekara shi kaza, za ki yi birthday. Wallahi wannan abu bai da kyau ko kaɗan, ya kuma al'umma musulmi, bai da kyau, wallahi bai da kyau, birthday nan bai da kyau. Abu na bakwai da muka karanto wanda an hana saboda tsoron faɗa cikin shirka shine cika alƙawali a cikin wani wurin da ake bauta wa gunki ko idi na tsahi. Wannan su ne abubuwan da muka tattauna. Muna roƙon Allah ya kare mu daga shirka. Harshen tattaunawa shine ina ba mu shawara, idan Allah ya kai mu bayan sallah, kowace ku ta nemi islamiyya, kowace ku ta nemi islamiyya, kuma ko da sau ɗaya ne a sati Ta ce ita ba za samu zuwa ba sai sau ɗaya a sati, to ta je sau ɗaya a satin. Malaman su ba ta dama ta je sau ɗaya a sati islamiyya domin ta san addininta, ta san tauhidi, kar ta rayu ba musulma ba tana ganin kamar ita musulma ce saboda jahilci. Idan ko mijin yana iya karantar da ita, to ya karantar da ita. Wannan shine magana. Amma ki ce ki zauna ba ki zuwa islamiyya, kuma mijinki bai ɗauki nauyin karantar da ke ba, to kina zaman duniya banza. Da ma ba a haiho ki a duniya ba da ya yi miki alheri, wallahi wallahi tallahi. Da ma ba a halitto ki a duniya ba da ya yi maki alheri. Kina zaune ba ki karatun islamiyya ki san tauhidi, mijinki kuma bai tsaya shi zai iya karantar da ke tauhidi ba, kina zaune kaɗai zaman aure kawai, ki ci ki sha ki kwanta ki bace ki haihu. Wallahi da ba a halice ki duniya ba da ya yi maki sauƙi. Saboda baya za a yi ki kare kanki daga shirka ɗin nan idan baki je islamiyya ba. Yanzu wannan tattaunawa da muke yi da ku, ai dan kun zo ne. Da ba ku zo ba za ku ji wannan maganganun? Yau kwana nawa muna tattauna akan matsalar shirka ɗin nan? Ina ganin mun kwan kusan uku ko huɗu muna tattaunawa akan matsalolin shirkan nan. Da ba ku zo ba fa, yanzu haka wadda ta fara zuwa yau, iya abin ta jiya kenan. In ma ta yi latti, dan gutsurin abin ta ji kenan. In ba tana zuwa islamiyya ba, ya za ta san sauran? To kuma wannan fa, wannan magana da muka yi na maganar shirka ɗin nan, ɗan cikin cokali ne muka ɗan gutsura muka faɗa muku. Kun san akwai abubuwa guda 10 wanda duk mutumin da ya aikata wannan abubuwan guda 10 ya ba musulunci. Duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin wannan guda 10, ridda ce. Da yawan ku ba ku san su ba. Wata baƙila yau ta taɓa jin cewa akwai wasu abubuwa, wasu laifuka guda 10 wanda duk wanda ya aikata ɗaya daga cikinsu ya ba musulunci. Wannan fa ɗaya ne muka faɗa, ɗaya tak. Shirka ita ce ta ɗaya, ita ce muke tattauna, kuma wallahi ba mu gama ta ba, ban dai ɗan taɓa. To don haka ku je islamiyya, wasiyar da muke muku kenan. Akwai hatsari, ana cikin hatsari, akwai miyagun aƙidu suna shigowa garin Dutsen Alhaji, suna shigowa kowane gari akwai masu miyagun aƙidu. Kuma idan suka zo za ka tadda wani mai muguwar aƙida yana da baki, ya iya yadda zai murɗe magana, ya iya yadda zai iya murɗe magana, ya barkatar da ƙwaƙwalwar mutum. To saboda haka kun ga wajibi ne ku tabbatar da cewa kun je islamiyya don tsoron faɗawa hannun irin waɗannan miyagu, ko kuma faɗawar mijinki ko 'ya'yanki makarantarsa. Sai kuna da aƙida. Alhamdulillah, mu a nan Dutsen Alhaji makarantun Ahlus Sunna ga sunan barjat, na maza da na mata, ga sunan, ga nan makarantarmu inda kuke a yanzu, Markazul Muhajir wa Ansar Islami. Ga makarantar Malam Awwal Abdallah, ga makarantar Malam Hamza, ga makarantar Malam Ibrahim Saukali, ga makarantar su Malam Nasiru, ga makarantar Malam Muhammad. Akwai can wani Malam Muhammad yana can wajen Sakon Gate ko? Sai makarantar wa kuma na ta Ahlus Sunna? Makarantar Malam Imamu ko? Ga makarantar Malam Imamu can zon nawa ne? Eh, zone 3, zone 3 can wajen ɓangaren Gwari. Kaga nan na faɗi makaranta nawa? Bakwai ko? Makaranta bakwai duk na Ahlus Sunna ne. Ga makarantar Malam Abdulhakim a Saukali, Malam Abdulhakim, masallacin na Juma'a, an suna da islamiyya wurin. Kun ga akalla yanzu mun haɗu makaranta takwas duk na a cikin Dutsen Alhaji. Ga makarantar Malam Awal a nan Dawaki, ba Ahlus Sunna ba ne? Ahlus Sunna ne. Makaranta tara wanda nake iya tunawa. Banda ita akwai wasu da yawa, akwai na mata, akwai makarantar maman makaranta, akwai makarantar Malama Fadima mai kalanzir. Wannan duk abokanku ne.
Duk makarantun Ahlus Sunna, duk inda ya miki sauƙi ki je ki karatu. Kada ki zauna gida, kada ki zauna gida. Duk inda ya miki sauƙi ki je ki karatu. Ƙwarai, Allah Ubangiji ya taimake mu, ya kare mu daga faɗa cikin shirka, ya azurta mu cika da imani da sunna da tauhidi akan tafarkin magabata, sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yau za mu je aya ta 122 a cikin suratul Nisa'i, wa gade sura ta ku mata, inda Allah yake cewa: wallazina amanu wa amilus salihati. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Ci gaba.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Masha Allah. Wannan ayoyi ga su nan su ne muna bayani akan kuma mutanen ƙwarai. An baro bayanin mushrikai, ga ayyuka nan baja-baja, Allah ya ba mu ikon yi. Allah ya ce wallazina amanu, wa'ina suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki da gari, sanudkhiluhum, lalle za mu shigar da su, jannatin, aljannatayya, tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin su, ƙarƙashinta, khalidina fiha, za su dawwama a ciki, abadan, har abada. Khalidina fiha abadan, za su dawwama a cikin ni'ima har abada. Allah ka tabbatar da mu. Wa'adallahi haqqan. Allah ya ce alƙawalin Allah gaskiya ne. Wa ma nasdaqu min Allah qila. Wane ne wanda yake Allah gaskiyar zance? Laysa bi amaniyikum. Lamarin addini, lamarin imani, lamarin sha'anin abin da ya shahi harka Allah ko annabi, laysa bi amaniyikum, ba wai abin da kuke riyawa ba ne, ko gurace-gurace, ko zace-zace, ko tatsuniyoyi. Wannan amaniyikum, malamai sun yi saɓani akan cewa suwa ake nuhi, musulmai ake nuhi. Laysa bi amaniyikum, ba wai zace-zacen ku ba ne. Suwa ake nuhi? Za mu ji ko suwa ake nuhi. Al-Imam Ibn Jauzi ya yi ƙarin bayani akan wannan magana, ce qauluhu ta'ala laysa bi amaniyikum fi sababi nuzuliha salasatu aqwalin, ahaduha anna ahlal adyan ikhtasabu, masu addini sun yi saɓani, sun yi rigima. Wa qala ahlut tawra, masu taura suka ce kitabuna khairul kitabi, at-taura ta yi alheri, wa nabiyuna khairul anbiya'i, annabi mu ya fi alheri bisa ya fi kowane annabawa, suna nuhin Annabi Musa. Wa qala ahlul injili, su ko masu injila sai suka ce mislu zalika, irin abin da suka faɗa. Wa qala al muslimuna, sai musulmai suka ce kitabuna da sa kullu kitabin, ai mu littafin mu shine alqur'ani, ya shahe dukkan littattafai, duk wani littafi gaba ɗaya qur'ani ya shahe shi, kuma haka ne. Wa nabiyuna khatamun al-anbiya'i, annabi mu shine cikon annabawa. Kaga wannan tattaunawa da ake yi ba ita bace abun yi, domin amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Da ka'ida ta al'umma musulmi, ba za su fifita wani, ba za su raba tsakanin annabawa da manzanni ba. Annabawa da manzanni gaba ɗaya wajibi ne al'ummar musulmi su yi imani da su. To kaga a zo a tattauna, wannan su ce annabin su yahi, su ma musulmai su zo su ce annabin su yahi, duk da eh haka ne, annabin su yana gaba da kowane annabi, amma dai ba ita ce magana yi ba, ba ita ce magana yi ba. Wa nazala hadhihi al-aya thumma khayyara bayna al-adyani bi qawlihi wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu ila Allah. Wane ne mafi addini, mafi kyan addini bisa ga wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah? Al-Aufi ya rawaito shi daga ɗan Abbas. Wa ila hadha ma'ana zahaba Masaru Abu Salih wa Qatada wa Suddi. Wa thani, magana ta biyu, anna al-arab, Laraba, qala, ta ce la nub'asu wa la nu'azzabu wa la nuhasabu, ba za a tashe mu ba, ba za a yi mana azaba ba, ba za a yi mana hisabi ba. Fa nazala hadhihi al-aya, ya ce wannan aya ta sauka. Kaga duk wannan duk amani ne, duk ana cikin shi amani, wato gorace gorace ko zace zace. Hadha qawlu Mujahid. Wa salis, magana ta uku, annal yahuda wan nasara qalu la yadkhulu jannata ghayruna, suka ce ba mai shiga aljanna sai mu. Wa qala Quraish la nub'asu, Quraish suka ce ba za a tashe mu ba. Fa nazala hadhihi al-aya, ya ce hadha qawlu Ikrama, wannan shine fasara Ikrama. Da haka laysa bi amaniyikum yana iya ɗaukar ba wai zace-zacen ku ba, ba wai gurace-guracen ku ba, ana nihin ku ɗin musulmai, amma kuma yana ɗauka ana nihin ku ɗin Ƙuraishawa. Wala amani ya ahal kitabi, ba kuma ainihin zace-zace ko gurace-guracen ahlul kitabi ba. Dan amani ana ma kiran amani ma tatsuniya, ana iya kiranta ma'anar tatsuniyoyi, wato magana da kawai ana da ya sabta ana faɗa sabci faɗi. Da haka idan muka tashi fassara wannan kalma laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitabi, idan mun tashi sarrafa wannan kalmar mu dawo da ita fi waqi'ina, mu dawo da ta fi waqi'ina a cikin halin rayuwarmu a yanzu, mu al'ummar musulmi da al'ummar masu sauran addinai, to muna iya amfani da ita a matsayin mahallin shahidi, cewa ba wai da'awar wane suna ba, da'awa ba da'awa ba ce. Abin da ke da'awa shine ni ɗan izala ne, a ni ba salafe ne, kaga sai mu fara da cikin gida ko? To ba wannan ba ne. E, ni ɗan izala ne, a'a ni yar izala ce, a to ba wannan ba ne. Ni ba salafiya ce, a'a ba wannan ba ne. Ni yar ɗariƙa ce, a'a ba wannan ba ne.
Ba ta nan take ba. Ni ƴar Shi'a ce, a ba wannan ba ne. Ni ƴar Tatsina ce, duk wannan ba shi ba ne ba. Ni ƴar Ƙadiriya ce, duk ba wannan ba ne ba. Duk wani wanda zai zo yana maka ni Kirista ce, a'a, duk wannan ba shi ba ne. Ba wai mutum ya buɗe baki ya ce shi ga shi yana kan wata shirya ta daidai ba ne. Ba magana ba a nan take ba. Kuma dole ne mutum ya faɗi kan cewa ga matsayinsa ko? Dan addinin da kake shi dole ka faɗa, dole ka ce kai musulmi ne kuma ahlus sunna, wannan dole ne. Amma ba wai a faɗar magana take ba. Ku fahimci magana da kyau. Ba wai duk wanda zai ce shi musulmi ne ahlus sunna yake ɗin musulmin ahlus sunna ba. Ba kowace ta buɗe baki da ce ita musulma ce ahlus sunna ba salafa take ita ɗin, eh haka ɗin ne ba. Ba faɗar ba ne, ba faɗar baka ba ne magana. Kun fahimci maganar? Kenan ashe sai mu ce laisa bi amaniyikum, ba wai faɗar bakan ku ba ne, wala amani ahlul kitabi, ba kuma faɗar ahlul kitabi Yahudawa da Nasara ba ne ba. Man ya amal su an yujra bihi, kawai duk wanda ya aikata mugun abu za a saka masa da mugun abunsa. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira, ba zai taɓa samun wani mai taimako ba koma bayan Allah. Wa man ya'mal min salihati, duk wanda ya aiki na gari, min zakarin aw unsa, namiji ko mace, wa huwa mu'minun, yana mumuni da Allah, fa ulaika yadkhuluna jannata, to wannan za su shiga aljanna, wala yuzlamuna naqira, ba za a zalunce su ba ko da kwatankwacin naqir, ainihin fatar dabino. Bayan an kwalle dabino an cire naman, akwai wata 'yan riga gare shi mai kama da leda, to ko da kwatankwacinta ba za a zalunce shi ba. Iyakar abin da bai da amfani ga dabino daga fatil sai naƙir. Fatil shi wani ɗan zaren, naƙir kuma shine wani 'yar fatar ta cikin dabino mai kama da leda. To ko su Allah bai zaluntar mutum, ko kwatankwacin nauyinsu Allah bai zaluntar bawa. Kenan laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitabi, ba wai faɗa baka ba ne ba. Abin da ake buƙata ne al-imanu billahi. Kowa ya tattara komai na shi ya dawo ce ya iman da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya bi Allah ya bi manzon Allah da gaske. Sa'annan amma dan ka ce kai wai kai ne ahlul lahi, a kai ne, ku ne Muhammadawa, ku ne Muhammadawa, ƙungiyar Muhammadawa. Kaga duk wannan amaniyu ne, suna ne, ba lalle ba ne ka zama ba Muhammadin ɗin. Ƙungiyar Muhammadawa, ƙungiyar Muhammadawa ana cewa Allah, ana cewa kowa Allah ne cikin ƙungiyar Muhammadawa. Akwai mai cewa kowa Allah ne a cikin ƙungiyar Muhammadawa. Akwai wanda yake gani kwata-kwata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da yancin fasara littafin Allah, sai dai shi ya fasara da kansa. A cikin ƙungiyar Muhammadawa akwai ɗan tatsi ne a ciki, ya zage Buhari, ya zage Muslim, duk littattafai na duniya gaba ɗaya ya ratattaka su, ya zage su, kuma tare da zalunci sai da ya karanta su ya fahimce su sai ya bata su. Zaka kawai ba wai faɗar baka ba ne, laisa bi amaniyikum, ba faɗar bakan ku ba ne kan sha'anin addini. Dan yau ka ce kai ne wali, kana ganin haske daga sama, ko da ka duba hasken daga sama sai ka gaji tare da mala'iku, kawai sai hasken ya fif ya fada a cikin gidanka, ko da ka zo sai ka duba a cikin masallaci ya fada, wai ya fada wurin masu wazifa masallacinka. Haka wani mutum Mansur ya faɗa nan ɗan Kaduna. Yanzu muna da wanda ke ganin mala'iku, haske na sama daga sama ya zo ya faɗo cikin masallacinsa, kuma haɗa tare da mala'iku. Duk ba faɗan baka bace ba. Saboda haka ya kuwa al'ummar musulmi, addinin musulunci ba labari ba ne, aiki ne, imani ne da aiki. Laysa bi amaniyikum Wala amani ahli kitabi, a'a, man ya amal su ayi juzabe, duk wanda ya aiki na mugu za a yi mai sakamako da mugun aiki, ko da ya kira kansa dan izala, ko da ya kira kansa basalabe, ko da ta kira kanta yar izala, ko ta kira kanta basalafa. Ballantana ma wanda ya yi bugun gaba shi dan ɗariƙa ne, ko ɗan shi'a ne, ko ɗan tatsine ne, wannan ai ko labarin shi ma ba za a yi ba. Ƙara ma wanda ya kira kansa ɗan izala ko ɗan salafiya ya fi sauƙi, amma ko shi ba a nan take ba. Ƙwarai, an daina budari kai, ba a nan take ba. Saboda haka laysa bi amaniyikum, kada ki zo ki ce ke ce wacce ke ce mai tsoron Allah, duk ki zage kowa, ki ɓaɓɓaci kowa. In ki mummunan aiki, wallahi Allah zai magane ki. Wallahi in ki aiki nagari kuma kina da imani, baki wani abu da zai hidda ke daga musulunci ba, baki shirka ba, to za ki shiga aljanna har abada. Allah ka azaita mu. Kuma namiji ne ko mace, ba bambanci. Kaga nan adalcin musulunci kenan game da mata. Allah bai bambanta tsakanin mata da maza ba a nan. Min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna jannata wa la yuzlamuna naqira. Wannan shine cikakken bayani na wannan guri, ko kuma ɗan takaitaccen bayani. Amma al-Imam Sabuni, Allah ya ji kansa, shi ma ya ɗan ce wani abu a cikin tafsirin Safwatut Tafasir. Wannan Sabuni, Allah ya gafarta mashi, yana cikin abokan jidali tsakaninsa da ainihin Sheikh Nasiruddin Albani. Kusan yan sa'a juna ne, kuma galiban duk malamai suka yi zamani guda ana samun matsaloli sosai. Wannan mai tafsirin za mu ɗan karanta tafsirin sai yanzu mu amfana, mu samu fa'ida. To gaskiya abokin rigima ne tsakanin shi da babban malamin mu Albani. Duk dai malaman sunna ne, duk malaman sunna ne. Allah dai shi wannan yana da 'yan matsaloli, ba kaman ba garau garau yake ba a wajen sunna kamar Albani, amma dai ya yi ƙoƙari ya rubuta tafsiri mai kyau. Akwai 'yan matsaloli a cikin tafsirin, akwai 'yan matsaloli a cikin tafsirin, amma dai nan kusa kusa daga baya baya shine ya rubuta tafsiri mai kyau wanda ya sa balaga a cikinsa, ya fidda balaga a cikinsa, ya yi mai tsari mai kyau. Kuma ba wani wanda zai rubuta littafi babu 'yan matsaloli a ciki, babu shi. Saboda haka za mu karanta littafin mu fa'idantu a wajen fasarar wannan ayoyi din. Yake cewa laisa bi amaniyikum wala amani ahli kitabi, ay laysa ma wa'ada Allah ta'ala min as-sawabi yahsulu bi amaniyikum ayyuhal muslimuna. Kaga shi ya yanke gaba ɗaya, ba wai abin da Allah ya alƙawari da lada ba yana tabbata Allah ya baku shi ta hanyar wannan sabci faɗi ko faɗa wajen maganar baka, ya ku mummunai, ya ku musulmai. Wala bi amani ahli kitabi, kuma lada ba ta samuwa ta hanyar maganganun Ahlul kitabi. Wa inna ma yasul bil imani, lada tana tabbata ta hanyar imani wal amali salihi, da aiki nagari. Yace qala al-Hasan al-Basri, al-Imam Hasan al-Basri shi ma ya ce wani abu, ce laysa al-imanu bitamanni, imani ba wai guri ba ne, walakin ma qarra fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Sai dai kawai abin da ya tabbata a cikin zuciya, aiki ya gazgata, shine imani. Inna qauman alhatkumul amani, ya ce wasu mutane wato fadar baka da gurace-gurace sun shagaltar da su, hatta kharaju min ad-dunya wala hasanata lahum, har sun zo sun bar duniya babu komai gare su lada. Mu ne jikokin Shehu, yawa, ni dan khalifa ne, ni ne khalifa, yawa, ni ne dan izala, ni ne basalafe.
Mu ne Muhammadawa, mu ne masoya ahlul baiti. A al-imanu billahi wa bi rasulihi wa bi jami'i arkanil iman, sannan sai al'amalu, sai aiki. Wannan shine gaskiyar lamari. Ko baka kira kanka komi ba, akalla ka kira kanka kai musulmi ne mai bin sunna Annabi Muhammad, ta ishe ka. Ga wannan ya ta kuri, yana ta kuri, yana barazana, shi shine na ƙwarai, waliyi ne, masoyi Annabi ne, shi masoyi Annabi ne. Har sun tashi gaisa, ya soyayya Annabi, ya son Annabi, to Allah ya kara mana son Annabi. Amma idan ka kawo sunna Annabi, ya yi wurgi da ita. Ya son Annabi, ya alhamdulillah. Kai ma kana son Annabi ne? Ga carbi a hannu, an naɗe carbi a hannu, hannun dama kana gaisa da shi akwai carbi yana yawo, ga carbi, amma niyu ne, ga carbi, ko kuma ya rataya a wuya. Kamata in ka riƙe sai ka riƙe shi, kai wannan carbi ne, ai shi sufi ne, masoyi Annabi ne. Ce kana son Annabi? Eh, to me yasa ka aske gemu? Kai masoyi Annabi ne? Eh, me yasa ka aske gemu? Me yasa ka aske gemu? Annabi ya ce a bar gemu, kai me yasa ka aske? Masoyi Annabi na sa'a ma Annabi. Yanzu ba ga wani tonon asiri ba. Mata, Malama Zainab Sheikh Jafar Mahmud Adam, diyar mu, Allah Ubangiji ya mata albarka, ta zo ta fara tafsiri, wanda dai mu a wannan karni namu, dai mu wannan karni namu ba a samu ɗiya ce malama ta gaske wadda ke magana a matsayin malama addini irin Malama Zainab Malam Jafar, babu ta a wannan karni namu. Ban sani ba, a can ƙasashen Larabawa akwai manya, akwai ƙarafan malamai mata a ƙasashen Larabawa, amma dai a nan ƙarnin mu dai masu magana da Hausa wanda muke ji muke fahimta, babu irin Malama Zainab, babu irin ta. To kun san abin da ya faru? Da yan ɗariƙu suka ga cewa ga ɗayan Malam Jafar nan, Allah ya mata daraja kuma tana faɗar karatun, sai suka bazo 'ya'yansu da matan su ma su zo su yi tafsiri. Idan sun zo suna karatu, shirme za ka ji, babu karatu a ƙasa. Sannan za a gansu da gyale, da gyale, tana tafsiri babu niƙabi, tana tafsiri babu niƙabi, da gyale. Wata ma in tana tafsirin har wani waran idanu take yi, in tana wa'azi har wani waran ido take, zaban kunya. To kaga yanzu mace masoyiya Annabi ta hito tana tafsiri da gyale, da gaske masoyiya Annabi ce? Ina son Annabin ya ke malama mai gyale? Malama mai gyale, ina son annabin? Ga dai son Annabi can ƙarar wajen Malama Zainab ya Malam Jafar. Shi yasa muke fata ku yi ƙoƙari ku yi karatu, ku zo ku ɗauke mana tafsirin mata ɗin nan. Wata rana ya zama ku ne za ku ja baƙi da kanku, ku ne za ku fasarawa. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa na fara koya maku mace yar uwarku ta ja mana baƙi. Wata rana so na kai mace yar uku ta zo ta zana ta yi muku tafsirin, kaga mun huta, kun ɗauke mana wannan laluran. Ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku yi karatu. Wallahi na yi niyyar bana ba zai yi tafsiri ba, ku cikin kun sani ai na mata ɗin na yi niyya. Ita wannan alaran ne ta ja baki, wata cikin ku ta zo ta fassara. Ku daina mai da kanku baya, kuna da karatunku, alhamdulillahi, kuna da iliminku. Wasu yan bid'an mata da suke yitowa suna shirme, ba su kama kafa ku ba, ko 1/10 na ilimin da kuke da shi ba su da shi. Wai har su ne suke zuwa suna zagin, suna mai da martani ga su da Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemu. Kai, wai haka mata kunya su ta tafi jama'a. Yanzu mace ta iya hituwa ta soki Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemu. Kai jama'a, kai jama'a, sai ka ce mata sun fara shan turamur.
Tana da hankali kuwa mace? To Allah dai ya sauwaka. Wa qala al-Hasan wa qalu, suka ce nusinu dhanna billahi, muna kyautata ma Allah zato. Wa kazzabu, suka yi ƙarya. Law asadu dhanna bihi la asanu al-amala. Ya sun yi ƙarya, da sun kyautata ma Allah zato da sun kyautata aiki. Saboda haka ba wai magana bace jama'a, kun gani, wallahi ba magana bace. Addini ba magana ba ne, aiki ne. Laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitabi. Addini ba labari ba ne, ba surutu ba ne. Imani ne da karatu da yin aiki da shi. Malam ya ce man ya amal su an yujra bihi, inda Allah ya ce man ya amal su an yujra bihi, duk wanda ya mugun aiki za a saka maki. Ai man ya amal su'a wa sharra yanalu uqubatahu ajilan aw ajila. Allah saka mu Albani da Sabuni da alkhairi. Yace duk wanda ya aikata mugun aiki to za a saka mashi da mugun aikinsa, zai samu uquban mugun aikinsa yanzu yanzu ko nan gaba. Kada ki ce wake masoyan annabi ce da baki, kamar yadda yan ɗariƙu suke cewa su masoyan annabi ne, amma fa da baki, ba a aikace ba. Ki kalla, akwai wani yaro da ya zo yana yaban Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Har yanzu in na tuna maganar nan tana man ciwo garai. Shi yaban shehi yayi, amma soke shehi yayi. Wallahi magana tana man ciwo garai, ban ji daɗinta ba ko kaɗan. Ya ce in ba dan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba, da yanzu Najeriya gaba ɗaya 'yan izala ne. Ya ce da yanzu muna nan Najeriya mun yanki, mun datse wando, muna riƙe da isuwaki. Wai da yanzu Najeriya tana an datse wando ana riƙe da isuwaki. Ku gane magana? Ba dan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba, da yanzu Najeriya kowa ya kuba ɗan izala ya datse wandonsa nisu saki, wando rabin ƙwabri, kuma yana yawo da isuwaki, yana isuwaki. Amma Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi ƙoƙari a rayuwarsa, ya yaƙi wannan ƙa'idar, ya zama sha'abu sufi, haka ya faɗa, sha'ab sufi, sha'ab sufi. Ya mai da 'yan Najeriya gaba ɗaya sufaye. Mazaje za su take wandonsu kamar tantabara, kuma za su yi amfani da suwaki ba. Yanzu yabon shi Ɗahiru Bauchi yayi nan ko? Amma don Allah ke a naki yanzu, naki a naki yanzu, shin don Allah wannan yabo ne ko suka? In baki sani bari in gaya maki, muguwar suka ce yawa shehi. Domin ɗage wando, wa ya ce namiji ya bar wandonsa rabin ƙwabri? Wa ya ce? Wa ya yi wannan umarnin? Sai ku ce manzon Allah. Babu wata a cikin ɓangaruka na ibada, yana daga cikin mafi girman ibadar da aka samu tarin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen tabbatar ita, shine magana batun sutura namiji da suturar mace. Annabi ya ce la yanzuru Allahu yawmal qiyamati salasun la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun azim. Annabi ya maimaita hasa uku. Mutane guda uku Allah ba zai magana su tashar kiyama, ba zai magana su tashar kiyama, ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, suna tare da azaba mai girma. Na manta ko azabun alimu ne ko azabun azim, na yi tsammanin azabun azim, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mutane guda uku Sai da annabi ya maimaita sau uku. Mutane guda uku Allah ba zai yi musu magana ba, ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, sun mallaki azaba mai girma. Abu Zar Gifari yana zaune sai ya ce, su waye manzan Allah? Sai manzan Allah ya fara cewa al-musbilu izarahu, namijin da wandonsa ya wuce idanun sawu, shine na ɗaya. Da wanda yake harkar kasuwanci da ƙarya. Na ɗaya abin da annabi ya faɗa shine mai al-musbilu izarahu, wanda yake sakin wandonsa ko rigarsa ko gyaftarsa ya wuce idon sawu. Kun ga hadisi na ɗaya kenan ko? Yanzu wa yayi umarni a ɗage wando, namiji ya ɗage wandonsa kada ya wuce idanun sawu? Wa yayi umarni? Manzon Allah, ba ƙungiyar izala ba. Ƙungiyar izala kawai wa'azi ta ce abi annabi. Kaga yanzu shi wannan hadisin ɗaya idan muka tsaya yanzu yaron ya nuna kenan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rayu yana yaƙi da sunnan manzon Allah. Yanzu kenan suka ta yi koko ya bar shi yayi, soke shi yayi. Abdullahi dan Umar ya zo zai wuce gaban manzon Allah, annabi ya ce kai daga gyaftarka, gyaftar shi ya dan wuce, ya ce daga gyaftarka, ce in kai Abdullahi ne daga gyaftarka. Abdullahi ya ce ga daga gyafto. Annabi bai daina cewa ƙara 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 ba sai da ainihin ya kai rabin kwabri tukuna. Amma ka kalli yaro yana cewa wai ba dan shehi ba da yanzu duk wandon yana da rabin kwabri. Yanzu kenan shehi ya kare su daga bin sunan annabi Muhammadu, kuma suna kira rama shehi. Kaga magana batun son annabi, ina magana son annabi anan? Annabi ya yi umarni, shehin ka ya hana ka, tunda shi shehin yana zuba shi har ƙasa, kai ma ka zuba har ƙasa. Duk wani wanda ya ce maki yana maki ƙarya da son annabi, in namiji ne kalli wandonsa tukuna, ki kalli rigarsa, idan yana jan ƙasa ki ce to akwai question mark, ƙwanƙwalele guda akan son shi annabi Muhammadu. Idan mace ne ta ce tana son annabi, kallata tana da hijabi har ƙasa. Idan ba haka ba ke ga da gyale, wai ita wai sayyida ce amma da gyale, ƙarya take, maƙiya annabi ce. Don annabi shi ya zo da ƙur'ani da hadisi ya ce ku yi mi, ku lulluɓe jikinku har da safa, har da safa, har ta hannu ma idan ke yi lalle, ke yi zane-zane. Saboda haka laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitabi. Man ya'mal su'a wa sharra yanalu uquba wa iqabahu ajilan aw ajila wa la yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Ba zai samu wanda zai taimake shi ba. Ai la yajidu man yahfazuhu aw yansur aw man yahfazuhu aw yansuruhu, bai samu wanda zai taimake shi ko ya kare shi min azabillahi, daga azabar Allah. Man ya'mal min as-salihati, duk wanda ya aiki na gari, min zakarin aw unsa, namiji ko mace, wa huwa mu'minun, yana mu'mini. Ai wa man ya'mal al-a'mal, wanda ya aiki ayyuka as-saliha na gari, sawa'un kana zakaran aw unsa, namiji ne ko mace, bi shartil imani, ya sharɗi yana da imani, fa ulaika yadkhuluna jannata wala yuzlamuna naqira. Wacce za su shiga aljanna ba za a zalunce su ba ko da kudan kwashin naqir. Ai yudkhiluhum Allahu aljanna, Allah zai shigar da su aljanna, wala yunqasuna shay'an, ba a rage musu komi, haƙiran min thawabi a'malihim, dan abu ƙarami da ayyukansu Allah bai rage ba. Kaifa wala wal majazi arhamur rahimina, ta yaya haka ba zai faru ba alhali wanda yake sakamako shine arhamur rahimin, mafi rahaman mai jin kai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahu barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka dan tsarkin zatinka da sifofinka madaukaka, ka gafarta mana laifukan mu zamanan namu, ka yafe muna, ka azurta mu binka da bin annabi Muhammadu da ƙaunarka da ƙaunar annabawan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ka azurta mu shiga jannatul firdausi, ka shirya da zuriyar mu, ka raba mu da talauci, Ka raba mu dukkan sharri na duniya da lahira, ka shirya da shugabanninmu akan abin da zai amfani su duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.